Haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun shigo rana ta bakwai, haka ne, da fara azumin Ramadan mai albarka a wannan rana ta Lahadi, shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina, sallallahu alaihi wasallam, kuma 17 ga watan Maris 2024. To, ina masu tambayoyi? To, iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. آية 97 kenan daidai cikin wannan sura Al-Ma'ida. Kowace sura Ƙur'ani zaka iske a cikin suran sai a ɗauko sunanta. Misali, Al-Baqara, inna Allah ya'murukum an tadhbahu, Ali Imran, An-Nisa, Al-Ma'ida, anzala lana ma'idatan minas sama, wa hakaza. Tare da wannan sunan kila zai bayyana can wajen aya ta 109 an kusa. Allah ya ce ja'alallahu al-ka'abata al-bayta al-harama qiyaman lin-nas. Allah ta'ala ya dasa, ya kafa, in ka so ka ce ya sanya Ka'aba a matsayin gida mai alfarma. Ko shakka babu, Ka'aba wuri ne, gida ne mai daraja, mai albarka, da duk musulmi zuciyar shi na rataye da wurin. Duk musulmi yana roƙon Allah kafin Allah ya karɓe shi zuwa gare shi ya rasu, ya je ya ga wannan gida mai albarka, ya bauta ma Allah, ya kewaye Ka'aba. Wannan burin dukkanin musulmi ne. Allah ka cika mana irin wannan buri ɗin. Alka'aba, subhanallah, ban gani ban ga wani gida da Allah ya mutunta a duniya irin Ka'aba ba. Babu shi. Duk inda kake a duniya, idan kai sallah baka fuskanci Ka'aba ba, sallar ka bata yi ba. Sai dai kana da uzuri, misali ka ɗauka nan ne saitin kuma ba nan ba ne kai sallah, wannan babu komai. Amma da gangar ka san ga saitin Ka'aba, ka ƙi tinkarar Ka'aba. A fa aina ma tuwallu fa thamma fa walli wajhaka. To sannan ka sani, sannan a ce ka ƙi. Kuma inda za ka je Makka yau, sai ka ga kowa ita dai kewaya, ta yadda za ka iske ma kai da liman kuna kallon juna ƙwarai, domin yankin da kake da yankin da yake kila yana fuskanta, kana fuskanta. Daidai ƙofar Ka'aba liman ke tsaya. Waɗanda suke wajejen bayafa, kusa da Mai Zab misali, kusa da Rukunul Yamani, inda da hali za su gan shi a misali, wasu su kalli gabas su a taƙaice dai kowa nan wurin yake kallo a matsayin alƙibla ɗinsa. Ya ishe ka kasan wannan gida Allah ya mutunta shi. To Allah ya ce, kamar da muka ji, Allah ya sanya Ka'aba gida mai alfarma, qiyaman linnas, a matsayin hanyar daidaituwa ta alkhairi ga mutane. Qiyam wa shahr harama, Kuma wata mai alfarma Allah ya sanya shi a matsayin wuri da ke alamta samuwar ibadar Ubangiji. Wal hadiya, da kuma hadaya. Hadaya dabbar da ake yankawa a lokacin da aka yi aikin hajji. Jinin da za ka bayar na hadaya ana kiransa damu shukran, ba damu jibran ba. Akwai jinin da za ka bayar saboda godewa Allah. Misali idan kai hajjin tamattu'i. Tamattu'i ka je ka fara yin umra. Na'am. Idan ka ƙare umrar, ka cire kayanka na gida, ka ɗan huta, sannan ka sake komawa ihrami. Wannan hutawan da kai shine faman tamatta'a bil umrati ila al hajj famastaysara min al hadi. To idan kai irin wannan hajji, wannan samfurin, to zaka yanka dabba, hadaya kenan. Haka idan kai qirani, idan ka haɗa hajji da umra, zaka ba da hadaya. Hadaya kuma dabba ce mai sifofi da shekarun da ake buƙata da ya kamata sai ka tabbatar kafin ka abin. Saboda Allah ya sanya ainihin Ka'aba, gida mai alfarma, a matsayin jigon tabbatuwa ta mutane akan hanya mai kakkiya. Ga wata mai alfarma, watanni masu alfarma guda huɗu ne ko? Wace da wace da wace? Ehem. Dhulqada, Dhulhijja, Muharram, sai ka tsallake Safar, ka tsallake Rabi'ul Awwal, ka tsallake Usani, har zuwa ina? Rajab. Su ne ainihin watanni al-ashhurul hurum. To dukkaninsu Allah ya maida su masu alfarma ne don tabbatar maka da wato tsayuwar addini da kafuwar addini da yadda ɗan adam ya samu mutunci a matsayin shi na musulmi. Araftun? To haka Allah ya mai da ainihin hadaya. Ita hadaya, inda za ka ɗauki dabbarka, misali mu ce daga Kano za ka je haji, sai ka tafi da hadaya. To shi kenan sai ka yi ƙirani. To kuma ai kun san ba a haka ai. Wane ne zai yi kayan rago ya sa a jirgi ya tafi Saudi misali? Don haka yawanci an fi son ma, yani tamattu'in ya fi gaskiya. In za ka ji haji ka yi tamattu'i. Shi ne abin da karantar manzo Allah ta nuna. Amma shi ba tamattu'i ba. Kirani annabi ya, saboda ya taho da dabba ne. Kun gane ko? Tayyib. Sannan kuma wal qala'id, da kuma qala'id, rataye. Dabbar da za a yanka ta saboda hadaya akan mata rataye. Saboda me? Kamar identity card ne gare ta. Shi to wannan dabbar ta hadaya ce, tunda kun ganta da rataye, shine qala'id. Kun gane ko? Dabbobin da za a yi musu hadaya sai a musu rataye, wasu kan musu wata alama, shine alqala'id. Don me za a rataya? Saboda za a yi hadaya da su. Duk wannan ya nuna maka samuwar addini da wanzuwar shi. Zalika li ta'lamu, haka din an yi ne don ku sani, annallaha, cewa Allah, ya alamu, Allah ya san, ma fi samawati wa ma fi ard, Allah ya san abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa. Wa anna Allah bi kulli shay'in alim, kuma lalle Allah game da komai alimun, masani ne. Ba abin da ya kubuce ma ilimin Allah, babu shi. Duk inda malam ya tumbatsa ya kai, sashi a ɗaki ka kukkulle ƙofa, ka ce gabata malam, menene a waje? Ya ce ban sani. A shekara kenan, wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. An gane? Ka iya ce da shi gafata malam, menene a cikin wannan matar da za ta haihu? Kila ka ce a ai ana samu, tunda yau akwai na'ura da ke gano ɗa namiji ne ko mace. Sai mu ce to ai shi likita a wurin wato ya san jinsi ne kawai, albarkacin ilimin zamani ya san mace za a haifa ko namiji. Ba ana samu ba a dalilin scanning machine. To amma shi likita ɗin da ya gano namiji ko mace, to kuma ya san shekara nawa yaron zai kafin ya mutu?
Ashe ilimi ya takaita. Ya san adadin gashin kai nawa zai tsiro mai? Ya san matar da zai aura? Ina zai samu digiri din shi? Ya san, ya san, ya san. Ashe kenan ilimin sa takaita. Kuma sannan ko ya ce namiji ko mace, akwai yiwuwar ma nan gaba ya zamanto ba haka ba ne, ya faɗa kuma a kasa samun haka. Amma Allah, akwai abin da Allah zai sani ka ce ba haka yake ba? Ta'ala Allah. To da haka ku sani, wa anna Allah bi kulli shay'in alim. Allah ta'ala game da komai mai ilimi ne. Ilamu, ilamu, ku sani, anna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin uquba ne. Allah, muna neman tsare daga uqubarka. Wa anna Allah, kuma Allah a lokaci guda, ghafurur rahim. Kun ga akwai tarhib da targhib. Me tarhib? To kuma da hankali, Allah mai tsananin uquba ne, a lokaci guda kuma mai rahama ne. Dan kar ka kasance cikin tsoro zalla baka kwaɗayi, kar ka kasance cikin kwaɗayi kamar ci azabar Allah. Kace to menene in na yi laifi, ba Allah mai gafara ba ne? Eh, amma kuma a lokaci guda mai tsananin azaba ne. Karka ce to tunda ni na yi sabo, ni Allah mai azaba ne, ba zan tuba ba. A'a, kar ka yi haka, kada ranka da Allah mai tsananin uquba ne, a lokaci guda kuma mai tsananin mai yawan rahama. Dan ya ce ghafurun fa'ulun rahimun fa'il, sigogi ne na mubalagha, yani balighul ghufran, balighur rahma. An gane ko? Saboda haka sai mumini ya tsoraci azabar, yayi kwaɗayin rahma. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Can cikin sura mai lamba 21, Allah na bayanin annabawa suna gaggawa zuwa gare mu, suna roƙonmu wajen kwaɗayin rahama da kuma tsoron azaba. To haka mumini ya kamata ya kasance bainal khawfi war raja. Ma ala rasul.
ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Ma ala rasuli illa al balagh. Ya babu abin da ke kan manzon Allah illa ya iya da sako. Shikenan. Ma ala rasuli illa al balagh. Ba abin da ke kan manzon Allah illa al balagh. Menene balagu? Iyar da sako. Ya ayyuhar rasulu balligh ma min rabbik, ma unzila ilayka min rabbik, wa in lam taf'al fama ballaghta Allah yasmaka min nas. Ya kai manzo, ka iyar da abin da aka ce ka iyar. Mu kuma shaidu ne, manzon Allah ba abin da ya bari, komai ya iyar, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To kenan waɗanda suka zo bayan manzon Allah, sahabbai da tabi'ai da malamai har kiyama ta tsaya, ashe su ma suna da ɗawainiya ta su iyar da saƙon musulunci. Kowannen kunan sai kun yi balagh. Ka ɗauka kai ɗalibi ne a jami'a, kila ka ce malam, ta ina ne wannan saƙon zai shafe ni? A tsakaninka da abokanan karatu, sai kaga ba sa zuwa masallaci, ka ce ku zo mu je masallaci, ai ka yi balagh. Ko kuwa kaga yarinya musulma, yar musulma tana yawo, kace wance ki sa hijabi mana, dan kin zo campus kuma sai ki shiga ba irin ta musulma ba, kayi balagha. Haka ne? Kasuwanci kake, sai kaga abokinka zai ɓoye kaya, zai ihtikar, sai ka ce annabi hana ihtikar, kar ka ɓoye kaya, ka fito da kayan nan ka sayar da shi da farashi tsoho. Amma za ka je ka sau kaya misali 100,000 ne kuɗinsa watan da ya wuce, baka gama sayar da shi ba, yanzu har an cicciɓa farashin ya kai naira 130,000, kai kuma sai ka ce da haka za ka sayar da shi. Sai ka ce ka ji tsoron Allah, sayar da shi da tsohon farashi, ko ka gamu da rahamar Allah, ko ka samu taimakon Allah, ko ka samu tanyon shi. Sai ga wasu sun ƙi, to amma kai ka gaya mai gaske, ya rige na irin wannan kenan. Musamman a wannan zamani da komai tashi yanzu. Ɗazu ake gama har kanamfari kwano ɗaya 20,000 da wani abu. Ƙaran fulun kanamfari ya tashi. Ɗan gwangwani wai 2,000. Na ce a ci lafiya. Musiba, komai, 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 komai. Inflationary trend, babu kyau abu.
Allah ka kawo mana sauƙi. A cikin Sunan Abi Dawuda, magana ke tada magana. Anas ya ce, "Ya Rasulullah, shin baka kayyade farashi ba?" Zamanin sabai fa. A cikin abu ya ce, "Ya Rasulullah, tusa'ir lana, ka kayyade farashi." Annabi ya ce, "Ina, ba zan kayyade farashi." Ya ce, "Ina tsoro kan na tsaya gaban Allah, ɗayan ku ya kai ni gaban Allah ƙara kan na taka masa haƙe shi." La ilaha illallah. Da wannan malamai ke cewa ƙayyade farashi ba karantarwa musulunci ba ne. To ashe asalin abin da annabi haka ba sallallahu alaihi bai ƙayyade farashin ba ne saboda gudun kada ɗan kasuwa ya cutu, a zalunce shi, a karya shi. Shine dalilin ko? Ya je ya sayo kaya miliyan 100 a Dubai ko 50, ina ba ku misali ne kawai. Sai gwamnati ta ce da shi dole ka sayar miliyan 30. An karya shi? Bas akan gaba kuwa. To wannan ne annabi ce ba zan muku haka ba. Ashe asali hadisin don a tausaya ma ɗan kasuwa ne. To kuma sai aka samu canji, su kuma ba sa tausaya mutane. Ya za a yi? Ƙayyade wanda ya kunji matsayin shi don taimako ne da rama da jin kai. To ko rama sai aka cire a zukatan da yawa daga cikin ku. A nan wurin ya halatta a gun wasu malamai a kafa dokokin da suka dace, don makasudin ba za a ƙayyade ba don kar ku cutu ne, don ana tsammanin za ku yi rahama da jin kai da tausayi. To sai kuka aje wannan, ba ku gode ma Allah kan ni'imar ba. Ya halatta ga ainihin waliyul amr ƙarƙashin maqasid shari'a yayi aiki da ƙa'ida: tuhdasu lin-nasi aqdiyatun biqadri ma ahdasu min al-fujur. Mutane a kirkiro musu legislations gwargwadon abin da suka kirkiro na fasadi. Kenan inda za a kafa hukuma ta kai da farashi, inda za a yi adalci, sai dai kuma Najeriya Najeriya ce. Allah ya gyara ƙasar mu. Amma asalin kai da farashi baya saboda gudun kar a cuci mutum, a zalunce shi. Amma in ya zamanto kuma haka ake yi, farashin na tashin gauron zabi ba kan gado completely, dole a taka ai fasadi, dole a taka ma haka burki. Wannan nauyi na masu mulki ne. Ku kalli halin da al'umma ke ciki. Da yawa in aka je shaguna, babu shagon mai kuɗi, babu shagon talaka, duk kasuwa ɗaya muke zuwa. Shi wani in farashi zai tashi sau 100 a rana, shi ba ta dame shi ba, yana da kuɗin fiye da buƙatar shi. Wani kuma inda farashin zai tashi a shekara ma sau ɗaya ne, ya cutu, ya ƙuntata, saboda yadda mahaliccinmu ya ainihin fifita wasu akan arziki. Liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya. Araftum? To da haka akwai tausayi da ya kamata a ce akwai a cikin zukata na kallon abu nan, musamman a wannan wata na Ramadan. Ya dai kamata mu ga a ce farashi duk sun yi ƙasa, shinkafa ta yi ƙasa, siga ya yi ƙasa, komai ya yi ƙasa, ko don alfarman wannan wata mai albarka. Za ka iske abokanan zamanmu a wasu lokuta sukan karya farashi lokacin bukukuwan addininsu, tare da imaninmu shine inna dina inda Allahil Islam. To yaya gidan musulunci ake samun irin wannan kuntata? Na'am, wanda suke ba kan gaskiyar suke ba, amma suke da wancan abu. Wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Can cikin sura mai lamba 8. Wanda suke kafirai suna son junansu, suna rage, suna rangwanta musu. Amma ni ɗin nan, kai ɗin nan, ke ɗin nan, su ɗin nan, ko ɗin nan, sai kaga har muna ma hari ne. Ramadan ya karata ko ku sayo suga ku ɓoye. A musulunci wannan a sayo shinkafa a ɓoye, lokacin riba ta so ya taso kai, amma kai hasara kuwa. Lokacin da mu'mini ke neman ribar lahira, kana magana ribar duniya mai karewa. Ya Allah, Allah ka gyara zakatun. Wannan magana ta shigo ne ƙarƙashin wannan aya saboda alaka ta ainihin misali albalag. To a nan wurin in ka ce wani kaza ba ki kai albalag, ai kun gane ma'anan ko? Kaga wani yana sayar rabu da matar shi, ka ce yi haƙuri ka riƙe ta. In ta bata maka rai, ta kuma ta kyautata maka, nan ka yi albalag.
Kai yaro matashi, kana ganin mutum ka san sa'an mahaifinka ne, da kaya niki-niki a ka, ka ce, "Baba, ba ni in kai maka gida ba." Me yasa kai haka? "Baba, ina martaba shekarunka ne." Ai bala kai a wata ma'anar. Kai ma wannan shekarun zai kai gare ka wani lokaci. Me yasa ake da ƙarancin wannan a yau? Mutum ya sanya tarko da ya kama ɓera, ɓeran nan ya mutu ya kumbura suntumtum. Sai ya ɗauki ɓeran zai wurgi da mushen ɓeran a kan titi, ya kumbura ya fashe, ƙwai cuta ta, sai ka ce kar ka yi haka wa. Ka tsabtace hanyar mutane mana, ka yi balag. Wani ina bin ka bashi, ka biya ni mana, kar ka mutu da bashi na a kanka. Tausaya maka nake, ba na damu, ina faɗakar da kai ne, ka yi balag. Hanyoyi da yawa. Asalin maganar dai, ma alar rasuli illal balag. Annabi ya zo mana da albalag ko? To, wa ma atakum rasulu fakhudhu. To, daga nan zaka shigar da wannan magana cewa balagi iyar wannan ta manzon Allah ce. Mu ma taba'an za mu iyar kamar yadda ya iyar. Allah ka iya mana don mu iyar iyarwa yadda Allah yake so. Wallahu, shi Allah ta'ala, ya alamu ma tubdun, ya san abin da tubduna kuke bayyanawa, shine tubdun. Wa ma, da abin da taktumuna kuke ɓoyewa. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun, cikin ya sani. Allah ce ku bayyana maganar ku, in kun ga dama ku ɓoye, Allah ya san abin da ke cikin zukata. Shi yasa kullum ka dinga ɓoye alkhairi a zuciyarka. Haka abin da mutum ya bayyana da abin da ya ɓoye. Aya ta gaba.
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
Ƙul, ka gaya musu, aya ta 100 kenan a cikin Suratul Ma'ida. Ƙul, ka ce da su, la yastawi al-khabithu wat-tayyib walau a'jabaka kathratu al-khabith. Ai mugun abu, mummunan abu shine al-khabith. Abu mara kyau da mai kyau ba sa zama ɗaya. Tsakanin rowa da kyauta, wanne ne khabith? Wanne ne at-tayyib? Tsakanin gaskiya da ƙarya, wanne ne khabith? Wanne ne at-tayyib? To haka inda zaka zo tsakanin ainihin abinci mai kyau da kuma najasa, misali, wal iyadu billah. To saboda haka ka sani, mummunan abu da mai kyau ba sa kasancewa ɗaya. Haka imani da kafirci. Kafirci shine al-khabith, imani shine at-tayyib. To ba ɗaya suke ba, walau a'jabaka kafir, koda shi al-khabith komai tarin yawan shi, komai yawan shi, shirme ne. Duk inda kafirci ya cika duniya da kirari da yabo, kalmar la ilaha illallah ta gama da shi. Shine koda wato cincirindo na al-khabith ya yawa, to at-tayyib ƙwaya ɗaya ya gama da shi. Fattaqullah, dan haka ku ji tsoron Allah. Mace ta yi ado, ta bayyana karan jikinta, ta fito kowa wai ya ganta ya sha'awa. Yau mai imani baya kallon kiran abin sha'awa. Na san ƙazanta ne kawai. Mai hijabi da mutunci, matar aure ta fi ki kima da daraja a nan. Ke ce misalin al-khabith. Ita ce kuma misalin at-tayyib. Dan aure. Inda duk za a tara 'ya'yan zina, a'udhu billah, 'yan mata kyawawa, amma ce duk ba da aure aka haife su ba, sai ka ga ba su da kima a wurinka. Tare da ba laifinsu ba ne fa, amma ta hanyar khubufu, ta hanyar lalacewa suka zo duniya, amma ba laifinsu ba ne. To duk kyawunsu ba za su yi kyawu na yarinya guda ɗaya 'yar aure da mutunci, ko da ta kai ginin dare akan muni kuwa. Ba gane misali ba ko? Haka lamarin yake, misali ne gwari-gwari. Shi yasa kullum ka tsaya ka nemi ne at-tayyib. Salary ɗinka da kake samu na 20,000, yi haƙuri bawan Allah. Roƙi Allah ya sanya masa albarka.
Wani to ai yana samun naira 500,000, sai aka ce to ai ta sata ne, to ai nima zan jarraba ko da kwana ɗaya ne dai in tuba. A'a, a'udhu billah, ka butulce ma Allah kenan. Ai al-khabith komai yawan shi ba zai kai at-tayyib ba. Saboda haka Allah ta'ala ce me? Fattaqullah, ku ji tsoron Allah. Menene tsoron Allah? Fi'lul ma'mur wa tarkul manhi, yin yi da barin bari, shine taqwa. Allah ba ya ce mai azumi ba, shi muna yi, muna yi. Sai ka ce to ai bayan ma yanzu in an sha ruwa in sake ɗaukan niyyar wani azumin zuwa alfijir, sai mun ce a'a, ka zo da sabon abu, naka nan ba da'a ba ne, sabo ne. Ko barin abin da Allah ce, kar ku yi kisan kai, kar ku yi zina, kar ku ci mutunci, to kaga almanhiyat kenan. To ka tsaya kan yi din Ubangiji da barin bari, wannan shi ake ce da shi taqwa. Shi sa Allah ce fattaqullah, ku ji tsoron Allah. Kuma ba mutum ba zai taba samun kima gun Allah ba in ba mai taqwa ba ne. Dan ya ce inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Sura 49 aya 13. Mafi alkhairi cikin ku atqakum. Ya ayyuhal ladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir an sayi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul azim. Cin cikin sura mai lamba 8, Al-Anfal. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Taqwa, taqwa, suratu An-Nisa aya ta farko kenan. Taqwa ita ce alkhairi, ita muke roƙo Allah ya azurta mu da ita fili da ɓoye. Ku ji tsoron Allah ya ulil albabi, ya ku ma'abota hankula, shine albab. Hankali ɗaya na ce da shi lubbu, hankali kenan. Arabiya tana da wato yalwa na vocabularies, kalmomi. Aqlu hankali, lubbu hankali, hijiru hankali da sauransu. Larabci na da yalwan kalmomi. To sai Allah ya ce ku ji tsoron Allah ya kuma abota hankali. Ashe wanda ka ga mai takawa ne to mai hankali ne. Amma zamanin yau ana ganin sabon Allah shine hankali, ba shi ba ne hankali. Allah kuwa ai zai je gun disco, gun rawa, gun kaza kaza, ai ya waye. Baka waye ba. Da kai kai kanka da kanka da sai kai duk abin da kake so, ba mai tambayi. To kai da zuwa duniyan ma baka sanya aka yi ba, ka samu kanka ne a nan. Yin ka bakar fata, kai ka sa hannu ka ce Ubangiji bakar fata za ka yi? Yin ka a Najeriya kai ka so? To wanda yake ne ya so, kuma da ya ga dama sai ka kwado, shi kenan magana ta. Wallahi kai ta ƙara a ruwa ba ko magana. A to ba shi kenan, ya za ka yi? Amma ya yi ka mutum kuma ya azurta ka da imani, ya baka Annabi Muhammad, ya baka Ƙur'ani. Ashe yana da nufi da kai ne, mana yi abin arziki gara ɓasa na jiranka. Maƙiyinka Iblis kuma yana ganin sai na maka talaɓeɓiya ko talaɓoɓuwa ya kautar da kai. To sai ka tsaya tsayin daka ka ƙibe shi, kuma dole sai ka yawa, sai ka haɗa da addu'a, saboda baka da ƙarfi. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis can cikin Fatir. Fattaqullah, ku ji tsoron Allah ya kuma abota hankali, la'allakum tuflihun, da fata za ku rabauta. Rabauta, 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 babbar magana ce. Allah ka sa mu rabauta. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم.
Ci gaba.
قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tas'alu an ashiya'a, Kar ku yi tambaya dangane da wasu abubuwa waɗanda in tubda lakum tasu'ukum, inda za a bayyana muku su sai ku ji abin ya ɓata muku rai, me yasa ma kuka tambaya? Shi yasa yawan tambaya akwai abin da baka buƙata sai ka tambaye shi. An gane ko? Wa in tas'alu anha, inda za ku yi tambaya kan waɗannan abubuwan da aka hana ku tambaya su, hina a lokacin da yunazzalu ake saukar da Qur'ani, tubda lakum sai a bayyana muku. Afallahu anha, to tunda kun yi, Allah yayi afuwa kan haka. Wallahu, lalle Allah ghafurun, mai yawan gafara ne, halimun, mai tsananin haƙuri ne. Qad sa'alaha qaumun min qablikum, wasu mutane kafin ku sun irin wannan tambaya din, amma me ya faru? Thumma asbahu biha kafirin, suka waye gari kafirai a dalilin wannan. To menene waɗannan abubuwa din? Wannan zan muku bayanin su gobe in muka zo asbabun nuzul da yaddan Allah. Aya ta gaba.
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون.
Na'am. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. Allah bai sanya dangane da dabba mai suna bahira ko sa'iba ko wasila ko hamin, Allah bai saukar da dokoki kan wannan kirkire-kirkiren naku ba, ko ka kirkiri sunayen. Walakin alladhina kafaru, sai da waɗanda suka kafirce, yaftaruna ala Allah al-kadhiba, suna kirkiran ƙarya ga Allah, wa aktharuhum la yaqil, mafi yawan su ba su da hankali. Da wannan aya ta 100 da wannan suma cikakken bayani akan su sai Allah ya kai mu gobe. Barakallahu fikum. Aya ta gaba.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا.
Na'am.
أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah. Waɗannan mutane da suke kauce hanya su ƙirƙiri suna bahira, sa'iba, wasila, su ce waɗanda ba kaza da su yi ƙarya. Idan aka ce da su ta'alau, yalla ku taho. Idan kana son ka ce ku zo, sai ka ce mai larabci ta'alau. Mutum ɗaya fa ta'al, mace fa ta'ali, mata zalla fa, mata zalla me za ka ce musu? Ya salam. Mutum ɗaya za ka ce ta'al, mace ta'ali, maza da yawa ko zan ce da ku ta'alau. Amma inda mata ne zallafa ta'alina, sai ka sa nono. Ta'alaina aina. Kulu sai ka ce kulina. Ishrabu ishrabina. Iqra'u iqra'ina. Ta'alau ta'alaina, kama samaitu. Araftum? Arabiya kenan. Allah ta'ala ya ce in aka ce da su ta'alau ila ma anzalallah, ku zo ku zo a karanta muku abin da Allah ya saukar, wa ilar rasul, zuwa ga kuma bayanin manzan Allah, annabin Allah Muhammad. Qalu, sai ka ji waɗannan mutane bankaɗaɗɗu murɗaɗɗu ɗin sun ce hasbuna ma wajadna alaihi aba ana. A'a, mu abinda muka tadda iyayenmu aka ya ishe, ba mu buƙatar wani ƙur'ani, ba mu buƙatar manzon Allah. Hasbuna ay ya ishe mu, ma wajadna abinda muka tarar da alaihi akan shi aba'una iyayenmu. To shi yasa ba a so mutum ya zama shi addinin shi yana kan inna wajadna aba'ana ne ala umma. Abinda iyayenmu suka tashi a kai, Na al'adu kyawawa sai mu ɗauka, wanda ba haka ba sai mu aje, ba tare da kuma raina su ba. Raini ba ne, abadan abadan abadan. Ah, yau ai mun taso a ƙasar Hausa, wasu ku in ba ku sani ba, mu mun sani. Shi kaga yarinya idan aka yi mata aure sai a ɗora ta akan turmi, ƙirjinta a fili, ana mata wanka, yawo na zuba bakinta dalalo, za ta je gidan miji. Kaga wannan ai ba musulmi, kuma musulmi ne. Sai ka ce to haka muka tadda iyayenmu, duk wata yarinya da za a mata aure sai an mata haka. Sun ce la, kar ka dogara da ga abin da muka tadda iyayenmu akai, abadan. Ai mun taso mun tadda wasan kanin miji, ba na yi ba. Ta yaya za ka yi wasa da matar da ya halatta ka aure ta? Mijinta in ya sake ta yayanka, ya halatta ka aure ta, shi ne za ka yi wasa da ita? Amma an yi wannan a baya, duk kaga sai ka aje su. Akwai abubuwa wanda suke ana yi in mutum ya aure. Akwai wani lokaci a ƙasar Hausa wannan angon sai ɗauki lokaci ba ma ya sallah. Ƙwarai kuwa, saboda wai shi ango ne. Kuma ran da zai je ɗakin amaryar sai a raka shi da mayafin shi, sai an je dokin ƙofa sai ja daga ya tsaya ce ni wallahi ba zan shiga ba. Ce ka shiga, yana kuma ƙarya ne, yana son shiga, yana so ya shiga. Ayi ayi da shi sai kuɗe shi ne, magana ta ƙare. To wannan misalin ma wajadna kenan ba sai a bar shi. Ai misali, misalai da yawa. Amma ai mun tashi mun tadda iyayenmu ba sa wasa da kwan lafiya. Kun san kwan lafiya? Kun kwana lafiya? Yara da safe bayan sallah kowa sai ya je ya gaida iyaye. To kaga wannan al'ada ce mai kyau da ya kamata mu raya, amma ta yi karanci yau. Yaro zai iya tara kayan baban shi ya wanke mai, baba kawo kayan kan wanke. Nawa ne samari ke mu iyayensu wani? Ban ce babu ba fa, amma ya karanci. Za ka iske yaro in ya hango mutum yana tafe sa'an uban shi ne, sai sauka daga hanya ya ba shi dama ya wuce ta. A ƙauyukanmu a da in za a tafi unguwa za a ga sun yi jerin gwano, mafi shekaru shine kan gaba. Kun san da wannan? Babba shine gaba har zuwa ƙasa. Wanda ke wani to a to kwa bar ɗan ƙarami a ƙasa in aka turmushe shi fa. Amma dai al'ada ce. Misali, za ga mutanenmu, matayenmu misali Fulani a ƙauyuka ƙauyuka, za ga suna tafiya sada zumunta, rigage tsakaninsu misali, zumunta ba ta yankewa. Waɗannan abubuwa ina suke na yanzu? Saboda ba duk abin da muka tadda iyayenmu ba ne za mu yi watsi da su. Ai akwai rariya ta imani, mai kyau mu ɗauka, mara kyau mu aje. To su amma kafirai a nan abin da suke cewa, wato hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, ya ishe mu abin da duk muka tadda iyayenmu a kai. Su suna nufin bannan da iyayen ke kai kawai a tafi a kai. Muka ce la. Sai Allah ce awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Ah, yo koda iyayen nasu la ya'lamuna shay'an ay yajhaluna kenan, koda ba abin da suka sani, suna jahilai, ba su da kuma shiriya, duk sai ku bi su. Ana bin mutum ne in ya zo da shiriya. Abdullahi na Gwandu don gaba Larabin Hausa, kan Shehu Dan Fodiyo, Allah ji kan Imam Abdullah Fodi, ya ce wala yuta'u alimun fi batili wal haqqu maqbulun wa in min jahili. Wala yuta'u alimun fi batili wal haqqu maqbulun wa in min jahili. Wai ba abin malam kowaye shi inda akan barna ne, ita gaskiya kuma ko daga jahili ne karɓar ta ake yi. To wannan shine ma'auni, yardstick da za ka gane bin al'adun baya na iyaye da kuma rashin bi. In abu ya zo mai kyau sai mu ɗauka, mara kyau sai mu aje. Iyayenmu a baya suna da riƙon amana fiye da yau. Amana tana da ƙarfi a lokacin. Yau abin sai ya rauni. Allah ka gyara mu gaba ɗaya. Aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم.
Na'am.
إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha tadaytum. Ku ji da kanku, wanda duk ya bace ba ruwanku da shi. Wannan shine zahirin ayar. Sayyidina Abubakar da ya karanta wannan sai ce, kuna karanta wannan aya amma ba kwa aiwatar da ita daidai, domin Allah ta'ala yana cewa ya ku masu imani, alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha tadaytum. Ku yi takai takai gobaran bera kawai, duk wanda ya bace ba ruwanku da shi. Ta bakin karin maganar Bahaushe, idan jifa ya tsallake kanka ya fada kan kowa. Sai ce a'a, ma'anar ayar ku yi umarni da mai kyau, ku hana mummuna, wanda ya ke taurin kai shikenan sai ku ƙyale shi. Ma ba ka ce ni ko na ga munkari ba zan yi magana ba, ba zan ce abi Allah ba, kuma kana zaune ka kafa hujja da wannan aya, ka yi kuskure. Yi iya iyawarka, sannan tukum lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar. Kenan ayar ba lasisi bace ga wani ya ki umarni da mai kyau ya hana mummuna, yana kafa hujja da wannan aya ta 105, ya ku waɗanda suka yi imani, alaikum anfusakum, ku ji da kanku kawai, la yadurrukum man dalla, wanda dalla ya ɓata ba zai cutar da ku ba. Kuma gaskiya ne, wanda ya ɓace in baka bi shi a ɓata ba, a kan shi ta ƙare ai. To amma yana da haƙƙi aikace wani ba kyau, yana da haƙƙi ka faɗakar da shi. Har ma ana cewa wanda ka gan shi akan barna kana da iko ka gaya mai kaƙi, ran kiyama zai ce ya Ubangiji, wani yana da ilimi ya san karkacewa ta bai gaya min ba, ina cikin bala'i kuma yanzu nan, a'udhu billahi min zalik. Saboda haka ka iyar ka faɗakar, kuma lokacin faɗakarwa ka yi ta hanyar hikima. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili wa a'lamu bil muhtadin. Can cikin sura mai lamba 16 Allah ce kai kira zuwa ga hanyar Ubangiji da hikima. In za ka kira wani zuwa daidai, yi amfani da hikima. Karka ce kaiwa ne jiya na ganka a gidan sinima, mai kai ka? Kuma cikin mutane kowa sai kalle shi, sai ce to kai ya ka gane in ba dan kai ma ka je wurin ba? Ta kaga wa'azi ya rushe kenan. Shi yasa Imamu Shafi'i ke cewa ta'ammadni nasihata fi infiradin wajannibni nasihata fil jama'a fa inna an-nusha bayna an-nas naw'un min at-tawbikh la arda istima'a fa in khalaftani wa abaita qawli fala tajza idha lam tutata. Yace ya kai mai fadakarwa, kake min fadakarwa a gefe, ka mutunta ni, ka nisanci kallo na cikin jama'a, ka ce da kai nake, ido zai kai gare ni, za ka kunyata ni, kar ka min haka. Sai ce in ka ki zan yi fatali da faɗakarwar taka, ba ka yi nasara ba, ban yi nasara ba, shedan zai mana dariya. Ya ce in ka ki kuwa to ba zan maka da'a ba, to kar ka yi raki aka kenan. Shi yasa Allah ce me ka yi kira zuwa ga Ubangiji bil hikmati wal mau'izatil hasana. Ko matarka ce baya halatta a gaban 'ya'yanta ka dinga kyararta, ke kenan baki iya abinci ba, 'ya'yanta suna kallo suna ji, haba malam, za su ji ka wulaƙanta musu uwa. Na da kai uba ne, ita kuma fa ai ba kai kaɗai kai dalilin zuwa su duniya ba. Kai batta ma misali uwa, ‘ya'yanka babban wa bai kamata ka yi masa faɗakarwa ta tijara ta ƙasƙantarwa a gaban ƙannin shi ba misali. Ka same shi gefe, to kai babba ne, bai kamata kai kaza kaza. Amma idan ka ba su lasisi na raina shi, kai ne laifin. So da Allah mu gyara rayuwa. Kai ma'aikaci ne babba a ofis, ya zo a makare, kuma sai ka dinga surfa mai zagi. Kujerar da kake kai Allah ne ya kai ka, ba iyawarka ba ce. Abu ne mai sauƙi gobe Allah ya sauke ka ya ɗaga shi. Kuma ka zo kana sa, jiya ya ce da kai sa, ka kuma kana sa.
Ba ta da tabbas duniyar. Araftum? Saboda ya'ani alaikum anfusakum, ku ji da kanku. La yadurrukum man dhall, wanda ya bata ba zai cutar da ku ba. Idza tadaitum, idan ku kun shiryu. Idan kuka shiryun, ku shiryar da wani mana. Ku sani ila Allah marji'ukum jami'a. Makomarku duk zuwa ga Allah ne. Da bataccen da ke gani batacce ne, da kai da ke gani shirye ne, da kafiran dukkan ku ila Allah marji'ukum jami'a. Tun za ku koma. Shi yasa in kaga kafiri yana kafirci, hato me zai dame ka? Inda hali ka ce da shi wani ka gyaru. Ba ruwanka, ina da yanci. Zauna lafiya. Kai ka shirya. Ɗan uwanka ne ka ce wani me yasa baka sallah? Ka kabarinka daban, nawa daban. Ka ce yi haƙuri. Akwai masu irin wannan magana da kabarinka daban nan. Me yasa zaka wanda ya ce ka gyara ai masoyinka ne. Wani zo mu ji sallah, ni ba za ni ba, menene sannu kai ne sallauje kai ta yi. Kana musulmi ka faɗi wannan magana? To irin wannan idan kai suka kishi ka ƙyale shi, domin Allah ya ce la yadurrukum man dalla idza tadaitum. Wanda dalla ya bace ba zai cutar da ku ba idan ku kun shiryu. Ku sani ila Allah marji'ukum jami'a fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah zai ba ku labari kan duk abin da kuka kasance kuke aikatawa. Ran da baki ba zai magana ba. Nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Baki ba zai tanka, hannu zai magana. Ce Ubangiji lokaci kaza na yi sata. Kafa ta ce ni hauni ya je gidan zina, gidan fasada, gidan ɓanna. Shi ne ma na yi mutuwar sara'ir, ranar tonon sili ne. Zuciya ta ce kullum yana kullatar al'umma a zuciya. Hasada da kyashi da fitina da munafinci. To shine muke tsoron wannan. Waɗannan kayan halitta da Allah ya ba mu kiyaye su. Ido, kallace-kallace. Allah ka yafe mana ka gafarta mana. Araftum? Saboda ka ya jama'a, wato sai Allah ya ba ku labari kan duk abin da kuke aikatawa. Yace hadha yawmul fasli jama'anakum wal awwalina fa in kana lakum kaidun fakidun. Sura mai lamba 77 al-mursalat. Saboda sai Allah ya ba ku labari kan duk abin da kuke aikatawa. Muna da sauran lokaci? Indana waqt? Indana waqtun. Iqra.
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان.
Ya salam.
حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, shahadatu bainakum, a samu shaidu tsakaninku. Idza hadara ahadakumul maut, idan mutuwa ta kai ga ɗayanku. Allahu akbar. Kaga sai Allah ya ce idza hadara, idan mutuwa ta halarto, ashe tana halartowa. Ai ƙwarai Allah kan nuna ma bawa alama ta fa lokaci, time is up. Mutum kan ga alamar cewa kai tafiya ta zo. Mu duk tana gabanmu, ba ta ga yaro ba ta gaba. Ina da wani makwabci ya rasu, Allah ya rahamshe shi, ya ce malam ɗana kafin shi uban ya rasu, kafin ya rasu ɗan shi ya riga shi rasu. Ya ce malam yana gadon rashin lafiya, sai dinga ce da ni, baba wane ne wannan nake gani? Ya ce wani ban musu ba wanda muka gani. A'a, ga wata halitta ban santa. Wallahi malam da kace bai kwan duniya ba a ranar yaro. Sai ce malam wa ya sani ko mala'ikan mutuwa ne? Ya ce eh wallahi. Ya dinga cewa baba wane ne wannan?
Ga yanayin halittinsu ko a fararen tufafi ya ce ne? Allahu akbar. Yaro ne, bai aure ba, amma yana da wayo. Jazakumullahu khair. To mutuwa ke. Ita fa mutuwa fa, tunda in ya so mu sake koma kan ayan nan gaba, amma abin da Allah ke cewa, shaidu tsakaninku idan mutuwa ta halarci ɗayanku, hinal wasiya, lokacin rubuta wasiya, lokacin wasiya. Mutum ya ga mutuwa murana ce, to ku zo, ku zo, ku zo, na bar wasiya. Ai duk wanda ya mutu akan ci yayi wasiya. Sautari akan samu haka. Akwai mutuwar da bai wasiya ba, saboda mutuwar ta zo ba ma lokaci. Mutuwa ce ta zo bakatatan faj'atan, ina lokacin wasiya? Ko Allah ya kiyaye a ci an yi hadarin mota irin abin nan, nan take an mutu, ina aka ga lokacin wasiya? Amma wanda har aka ba shi dama ya yi jinya, alamu na barin duniya aka koro mai, har ya samu rara na lokaci na ya wasiya, to shine maganar take a bisa. Ya yi wasiya da cewa a aurar da wanci ya shiga wani, to bai kamata a tashi kan wasiyar ba, sai idan in an fahimci akwai nau'i na shi'umanci a wasiyar. Ya ce ya yi wasiya kuɗin shi ya ba wani naira miliyan 30 wasiya, to kuma duka-duka abin da ya bari naira miliyan 90 ne, ba za a aiki da wasiyar ba, don ya kai sulusin dukiya. Ba za ka yi wasiya da kashi ɗaya cikin uku na jimillan abin da ka mallaka ba. Kaga wasiya yayi, sai mu ce wannan wasiyar sulusi ce, kuma a thuluth wa thuluthu kathir a cikin hadisi. Misalin wasiya ke, in ya mutu ya ce abin ne shi ƙarƙashin gadon shi a ɗaki, ba za mu yi wannan ba, ya saba. Kuna fahimta ku? Saboda ka wasiya wadda ta dace da karantarwar Islam. Ko ya ce ai tun da su masu kuɗi ne, isassu ne, saboda wannan isa ɗin in na mutu kar ku kai ne makabartan talakawa. A to kaga wannan akwai izgilanci, akwai nuna izza, har a mutuwa kana ma Allah izza. Sai mu ce ba za mu yi aiki da wannan wasiya. Kuna fahimta ko? Saboda wasiya muhimmiyar aba ce. To lokacin da mutuwa ta zo, to ga wasiya, to shikenan a sami shaidu ithnani, mutum biyu, zawa adlin, ma'abota adalci, au akharani, ko wasu biyun, min ghairikum, ba ma cikinku ba, guda biyun nan cikin 'yan gida ne, wani taho ka zama shaida, gashi gashi ga wasiya. Shine zaka ji an ce eh, da baban shi ya rasu ya bar wasiya a sashi a makaranta kaza, ya kaza kaza kaza. In babu adalai, ku nemo adalai min ghairikum, ba daga cikin wannan iyalin naku ba. In antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut. Idan kuna cikin tafiya, saboda waɗanda za ku kira su zama wasiya, ai kuna gida ne ai. To amma nan kuna cikin tafiya ne, kun tafi nesa da gida, ba kwa Kano misali, kuna wata duniyar, sai masifar mutuwa ta same ku. Kaga Allah ya kira mutuwa masiba, musiba ce, wallahi musiba ce. Suka ce babu wata musiba da ke faruwa face takan zama har an saba da ita, amma wallahi banda mutuwa ba a saba da ita. Kullum in ta zo sa wani ya mutu, sai ka ji abun sabo. Amma haɗarurruka a mota, Allah ya kiyar, akan saba ce, to ai mun sha gani ai. Amma mutuwa in particular tana da irin wannan bugu da duka a zuci, musamman a ce da ka yaro ɗan 18 yana gaba ƙuruciya, lokacin da ake da fata game da shi, uba na tunanin ya riga ya yi investment, ya yi wato ajiya, ya saka jari a kan shi, za ce ya tafi. Baya faruwa? Yana faruwa. To shi yasa Allah ya kira mutuwa ya ce musiba ce, musiba ce. To Allah ta'ala ya ce idan wannan musiba ta same ku a waje, wancan dai an ce a gida ne ko, amma min ghairikum in antum darabtum fil ard, darabtum ay safartum, sai musiba ta same ku, tahbisunahuma min ba'di salati, Ku zaunar da su waɗannan shaidun guda biyu bayan sallah. Me yasa aka ce haka? Saboda a nuna girman abun, a ce to wane za ku zama shaida amma bayan mun yi sallah. Saboda zaran kun yi sallama, connection ɗinku, alaƙar ku da Ubangiji ba nesa ba ce, sallah kuka yi, to za ku zama shaida. Shaidan nan ku ba da faɗi gaskiya don kada ku yi shaida kan ƙarya, a ɗauki haƙƙin da yake ba na wani ba a kai mai, na wani kuma a ƙwace mai. Saboda bayan sallah. Fa yuqsimani billah, su rantse da Allah, wallahi tallahi, in irtabtum, idan kuna ɗar game da su. Kun gane kuwa? Waɗancan adalai guda biyu ne ai. Su ba a wannan shakkar, amma waɗannan wasu min ghairikum, a waje ne, ba ku san su ba, to kuma akwai buƙatar wannan shaida ɗin. To su suna da waɗannan sharuɗa ɗin. Ku rantse da Allah in irtabtum, in kuna da ɗar game da su. To in babu shakka fa, ai mun gamsu da su, ai wani ne, ko dai ba ɗan garinmu ba ne, amma nagartacce ne, kirkintacce ne, khalas, babu wannan in irtabtum ɗin. An gane? Su rantse da Allah su ce la nashtari bihi thamanan, ba za mu sayar da wannan shaida saboda ɗan abin duniya ba. Mu yi shaida ƙarya, wani za mu ba da shaida, in ka samu gado nawa za ka ba mu? Kar ku yi haka. Akwai masu yi yau. Har an bani labari akwai waɗanda ma za su je kotu, ba su da matsala, ba su da kes, sai ce da mai shari'a, ya ce da ka zo shari'a ito, nawa za ka bani, zan tsaya maka shaida, zan tsaya shaida cewa an yi da ni, amma nawa za ka bani? Wacce ta nemi ƙaunar zur, zur kenan, an baka kaci, an yi ƙarya, ka ci wuta. Allah ka tsare mu. To waɗannan su ce ba za mu sayar da wannan shaida thamanan ba da abin duniya, walau kana za qurba, ko da ma'abocin kusaci ne. Wala naktumu shahadat Allah, ba za mu ɓoye shaidar da muka sani wanda yake haka Allah ya ce a faɗa ba. Inna idhan, yo in mun yi haka, idhan a lokacin, laminal athimin, mun zamo criminals, masu laifi, lalatattu, marasa mutunci kenan. Kenan su ba da shaida baka a kansu. Wannan shine ƙarshen darasinmu a yau. As'alullah rabbal alamin an yuhafizana alquran alkarim wa an yamunna alaina bil hidayah wa an yaghfir lana ya rabbal alamin. اللهم بارك لنا في أنفسنا وفي أولادنا وأزواجنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.